Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar yadda aka sani, shiri ne da kullum yake kawo mana malamai na addini da kuma abubuwan da suka shafi rayuwa. A yau shirin namu a gida yake, saboda muna tare da Ambassador Alhaji Aminu Sunusi Ahmad, shugaban gidauniyar nan ta Ashabul Yamin. Saboda haka, Ambassador, barka da shigowa.
Barkanmu dai, jikan Annabi.
A gurguje za mu so ka gaya mana ayyukan wannan gidauniya ta Ashabul Yamin.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Ashabul Yamin wato gidauniya ce wadda take da ayyuka mabambanta kuma masu ɗan dama. Kamar yadda aka sani kuma musamman a wannan nahiya, a wannan ƙasa da wannan yanki namu, kusan ayyukan gidauniyoyi suna da kamanceceniya da juna. To amma mu tamu ta ɗan saɓa da sauran gidauniyoyi. Mafi akasari za ka ga dai baya wuce tallafi ne na marayu, da ba da tallafi na ilimi da makamantan dai irin wannan, yawanci da taimakon marasa gata. Mafi akasari akan wannan ayyukan gidauniyoyi suke tsayawa. Amma ita Ashabul Yamin akwai ƙari saboda gidauniya ce ta almajirai, tana da alaƙa da zuwa wa'azuzzuka, tana zuwa hatta abin da ya danganci musuluntar da waɗanda ba musulmai ba, tana da'awa, sannan tana kuma aiki na gina ma makarantu na addini a inda babu su, ko in ce assasa su. Wannan duk yana daga cikin ayyukan ita gidauniyar Ashabul Yamin, sannan kuma da samarwa da matasa aikin yi, duk ayyuka ne na Ashabul Yamin.
Samar musu aikin yi, koya sana'o'i kenan ko kuma
Ta hanyar koya sana'o'i dai shi muka fi ƙarfi, ma koya sana'o'i shi muka fi ƙarfi. Yawwa.
To, yawan waɗannan ayyukan da ka faɗa, masu kallo za su ce, to ta ina ake samun kuɗaɗen da ake gudanar da waɗannan abubuwa, a tafi musuluntar da mutane nan, nan a ba mutane jari, can a koya sana'a, can a buɗe makaranta, ta ina ake samun kuɗaɗen da ake gudanar da waɗannan ayyuka?
Wato magana ta gaskiya dai, ɗaya daga cikin abin da ya motivating ɗinmu, wataran muna zaune da shi shugaban wannan gidauniya na ƙasa, haka muna ɗan tattauna akan al'amura na rayuwa. To ni a waya a hannuna a lokacin akwai waya, ina browsing sai na ga yanda wata gidauniya a Turai take taimako na mutane, a can ma take taimakon ba a nan Afirka ba. To wannan abun irin wanda aka yi wa taimakon a wannan lokacin na nuna mishi, to ya taɓa mu, ya tayar mana da hankali. Sai muka ga cewa wannan aiki ne da ya kamata a ce musulmai suke yin shi, domin shi ne abin da musulunci ya zo da shi, kuma shi ne abin da shugaban sallallahu alaihi wasallam kullum yake nuni a gare mu. Wannan shi ne abin da ya motivating ɗinmu. Yawwa, muka ga cewa ya kamata mu zo mu zauna mu tsare-tsare. Shi ne muka zo aka zauna aka yi tsare-tsare har ta kai ga level ɗin da muka yi CAC rijista ta ƙasa. Kuma alhamdulillahi, kasancewar abin mun yi shi da kishi irin na addini, to sai kasance muna iya yin duk ayyukan nan da na lissafa ma gidauniyar mu ta kafu ko kuma ta ɗora a kansu.
Kuna iya yi da kanku. Ta ina kuke generating, kuke samun kuɗaɗen shiga?
Eh, alhamdulillah, yanda muke samun kuɗaɗen shiga gaskiya, wato abun nan da Bahaushe yake cewa da ruwan ciki ake jan na rijiya. Tunda dukkaninmu kowa daidai gwargwado, sauran members ɗin mutane da muka tsuntsunto inda mun sani wane yana kaza a unguwa, wane mun san shi a mu'amalarsa ta yau da gobe mutum ne mai alkhairi, wane yana da jajircewa ta ɓangaren kaza da gwagwarmaya ta rayuwa. To saboda gaskiya ba buɗe ta muka yi sakaka kowa ya shiga ba, mu zaɓa muka rinƙa yi, members ɗin mu muke zaɓa.
Sai kun ga wani mutum mai ƙoƙari da himma.
mai Ƙoƙari, yawwa. To sai muka haɗu da muka zo muka yi meeting ɗinmu, muka samu kyakkyawar matsayar cewa duk sanda za mu zauna meeting, muna yin meeting sati biyu biyu a lokacin, to za mu rinƙa generating wani abu. To akwai ma wurin mutum ina ga za su kai uku ko huɗu in ban manta ba, waɗanda su ba sai lokacin meeting ba, irin harkokinsu da suke na nema. To duk sanda wani abu ya kawo Sai dai in ji waya ko treasurer mu ya ce mana ga kaza, wane ya sa kaza a account, mu yi addu'a Allah saka mu. To da wannan ma'ana dai a ɗaiɗaikun mu da muke taimako mu ga cewa muna ta generating abubuwa. Idan abu ya mun gani mun tara kaza, sai mu ce to yanzu me za a yi? Sai a ce kaza ya kamata a tafi a yi da'awa, a zo a yi ta ba da tallafi, a zo a ba da jari, a zo a siyo tabarmi a kai makaranta kaza da muke da ita ko kuma wacce muke ganin take da buƙata.
Za ka ga akwai irin waɗannan gidauniyoyin, akwai wasu masu arziki, masu kuɗi da suke tallafa musu ko kuma gwamnati da take tallafa musu don ci gaba da irin waɗannan ayyukan alkhairi. A wannan ɓangaren ba ku samu taimako wajen wasu manyan masu kuɗi ko kuma gwamnati ba?
To alhamdulillah dai, magana ta fi sabilillahi, muna da alaƙa mai ƙarfi, mai ƙarfi matuƙa da gwamnatin jihar Kano, kuma mun yi iya yin mu wurin ganin cewa mun yi duk abin da ya kamata da kafuwarta da sauransu. To amma magana ta fi sabilillahi, mu mun kasance masu ba da uzuri mafi akasari, saboda ganin irin abubuwan da aka zo aka tarar da jihar da kuma yadda ake ta ƙoƙarin a ga cewa an yi ayyuka na taimakon. To mun sani in Allah ya yarda, yanda ita gwamnatin take ta ƙoƙarin taimakawa ƙungiyoyi da mabuƙata da waye, to wataran za mu samu zama da musamman shi mai girma gwamna akan aikin wannan gidauniyar. Amma dai a taƙaice a gwamnatance gaskiya har yanzu ba ma samun wani abu.
Ɓangaren masu kuɗi.
Kuma ɓangaren masu kuɗi, kaga a al'adar masu kuɗin mu sai an je an zauna an roƙa an nema. To kuma gaskiya har yanzu dai ba mu je wurin wani wanda za mu ce wai gashi mun je ya ba mu wani abu. Yanda dai na gaya maka ɗin nan, mu ne muke ƙoƙari a kankin kanmu. To wannan shine dai.
Na fahimta, wato a gwamnatance har yanzu ba ku samu wani abu Da kuma wajen masu arziki.
Ba a samu. Ba a samu.
Amma kuma ƙofa a buɗe take kenan da wanda zai iya shigowa don a dafa a ci gaba da aikin
Eh, to ai shi aikin alkhairi dama ai haka yake ko da yaushe, ga masu yin sa so suke su samu, masu aikin sharri ma neman abokan yi suke bare mai aikin alkhairi. Saboda haka ƙofar mu a buɗe take akan duk wanda yake ganin ko a gwamnatance ko a ɗaiɗaiku zai taimaka Majmu'a Ashabul Yamin Foundation. To wallahi za mu yi farin ciki matuƙa da haka, kuma za mu yi duk abin da ya dace domin.
Masu kallo za su ce wannan ayyuka da ake ta yi, Ashabul Yamin tana taimakon mutane, tana ba da jari, tana kafa makarantu. Zuwa yanzu wane irin nasara kuka cimma a wannan aiki?
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Gaskiya nasarorinmu a dai ɗan wannan takaitaccen lokacin ba zan iya cewa ga su ba. Amma dai ina da tabbacin cewa tabbas mun ba da jari kashi-kashi ga mabuƙata, musamman mata iyayen marayu da kuma inda muka ga suna cikin yanayin ƙamfa ta babu. To irin jari wanda zai iya riƙe su da ƙaramar sana'a mun ba da shi babu adadi. Tabbas mun yi wannan, mun yi na mutum 20, mun yi na 30, mun yi na mutum 50. Sannan kuma mun buɗe makarantu musamman a yankin Kaduna, reshen mu na jihar Kaduna.
Ke ba iya Kano ba ce Ashabul Yamin.
A Ashabul Yamin ai kusan duk jihohin Arewa muna da yanki a wannan, kuma muna da shuja wannan tsarin mu na 44 local government a jihar Kano. To wannan kamar in ce chairman ɗinmu na Kaduna, Malam Kabiru Kauru, Allah ya saka mishi da alkhairi, mutum ne da yake shehin malami kuma yake cikin burgage da irin saƙuna waɗanda akwai mutanen da ba musulmi ba kuma ana zaune da su lafiya.
Dama kai maganar musulmi.
To, Yawwa, to mun yi don kwanan nan ta ɓangaren nasu ma mun musuluntar da wurin mutum 30. Wurin mutum 30 za ka gan su gashi.
Za mu kira shi sai mu ji
Yawwa, to mun yi wannan. To sannan kuma muna buɗe makarantu da dama, mun bubbuɗe inda babu a cikin rigage a nan cikin Kano mun yi. Yanzu haka jiya jiyan nan mun je jamhuriyar Nijar, Ashabul Yamin har ta tsallaka, mun je wato yankin masarautar Kante ta jamhuriyar Nijar, mun zauna da sarkin Kante da shugaban ƙaramar hukumar su da sukan ce prefect ne ko me dai haka. Mun zauna da su duka, an ƙaddamar da makaranta reshen Ashabul Yamin a can. Da kamar irin yadda na gaya ma, mutane suna tallafawa. Wani bawan Allah mutumin arziki da muke mu'amaloli da shi, Alhaji Musbahu, Allah ya saka mai da alkhairi, shine ya buɗe wannan, ya gina makarantar kuma ya danƙa ta a hannun Ashabul Yamin, kuma muka kai malamanmu, muka kai musu tsare-tsare. Kuma alhamdulillah za ka yi mamaki yanda a karon farko fom ɗinmu sai da aka sai fom sama da fom 100 saboda ƙishirwar makarantar da ake da ita a wurin.
Masha Allah, ambassador, idan ka ji nasarori to kuma za ka ga akwai kishiyarsa, ƙalubale.
Wane irin ƙalubale kuka fuskanta a gurguje?
Babban ƙalubalen mu a gurguje dai bai wuce na ɓangaren dai tallafi ba, don yanzu misali, kamar yadda na gaya ma, last empowerment da muka yi, mun yi empowerment na kamar mutum 50, amma da aka ji an gama an koya wa'annan sana'o'i, na ma koyar da sana'a ne, sai ga mutane sama da kusan mutum 1000. Wallahi na yi mamakin yadda abin yawa, sun zo suna ta ƙoƙarin su ma suna so su shiga wannan tsarin, amma kuma resources ɗin namu babu. To shine nan muke da ciwon rashin samun tallafi daga mahukunta da mutanen da suke da ruwa da tsaki za su iya taimakawa.
Ashabul Yamin a ƙarshe, wani abu take so ta cimma, ina take so ta je?
Babban abin da muke so mu cimma gaskiya shine mu ga cewa al'ummar mu ta zama al'umma ta gari. Ya zama al'umma ta gari ba ta samuwa sai da ilimi kuma da aikin yi. To muna fata mu ma a cikin sha'anin mu yau da gobe Allah ya taimake mu, ya mana jagora, ya ba mu yanda za mu samu kyakkyawar mafita da za mu cire al'umma daga ciki, saboda duk mutumin da yake zaune a cikin yankin da mutane talakawa suke, wallahi sai ya rinƙa kuka yana zub da hawaye, ba kowa yake iya bacci ba in dai kana da ƙarfin imani. To ya zama wajibi mutane mu koyi taimaka, ko da baka foundation, mu taimaki al'umma. So wannan shine abin da muke da buƙata, cewar a taimaka wa al'umma da suke da mabuƙata, ko mu shine hadafin mu. Allah ya ƙarfafe mu mu ci gaba da taimaka mutane suke mabuƙata, kuma mu ci gaba da yaɗa ilimi. To shine za a samu kyakkyawar al'umma. Idan al'umma ta samu ta zama nagartacciya, to ai alhamdulillahi, ko ba komai mun sa hannu a wurin isar da saƙon shugaba sallallahu alaihi wasallam, mun sa hannu wurin sadakatul jariya, kuma mun taimaki al'ummar mu da shugabannin mu gabaki ɗaya.
Insha Allah, ambassador, idan lokaci ya yi za mu ƙara gayyatar ka insha Allah.
To, alhamdulillah.
don a ƙara Faɗaɗa abubuwan. Na ji wannan gidauniya tana da ayyuka da yawa.
Sosai da sosai.
Sai mu ɗauki ɗaya bayan ɗaya mu faɗaɗa.
To insha Allah, muna godiya jama'a.
Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu wanda muka ɗauko shugaban gidauniyar Ashabul Yamin na jihar Kano, Ambassador Alhaji Sunusi, Alhaji Aminu Sunusi Ahmad. In lokaci ya yi ko kuma dama ta bayar, za mu ƙara gayyatar sa don jin ayyukan da wannan gidauniya mai albarka take gabatarwa insha Allah. A madadin shugaban shirin, Ambassador kuma Dakta Imam Gwani Muktar Alhafizi, ni sai da Mustapha da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.